Ka kake kai ya taimaka sai ka gyara, kai ya taimaka sai ka gyara. Ni ina mamaki in za ka bashi ba wanda ya sai ce wai magana Dan Bello kare ake. In kana so kare ta ai shi wanda aka faɗa na da baki ai da shi da sakataren da spokesperson ba za su yi fitowa su ce kare ake abin ba, domin ga hujja kuru-kuru an faɗa, an fito da kamfani account, an faɗi sunan makarantar, an faɗi tax, an faɗi komai da rana da date da aka yi. Dan Allah ku kawo date of commission ko date of renovating. Ba za ku iya kawowa ba. Ashe kaga ba ai ba kenan. Wanda ya ɗau abin nan ya bayar aka zo aka faɗa duniya, an gaya muku baya raye. Ko shi wanda aka zo aka ce an bashi kuɗin shi baya raye, zo ya kare kanshi mana. To dan Allah wannan abin a daina. Tunda an ba da haƙuri, an ba da haƙuri, mun yi shiru, to bai kamata Sheikh Amin Daura ka ɗauko ta ba. Wallahi muna ganin girman ka. Wa yake shiga harkar ka? Kullun addu'a muke maka da fatan akari. We know dan Kwankwasiya ne kai. So dan Allah Sheikh, wannan magana ta tsaya haka, ba ma buƙatar a dinga janta. Abin da ya faru ya faru, mana roƙon Allah subhanahu wataala ya kiyaye gaba.
Yawa. Ƙarya kake, ƙarya kake ɗan Bello. Ko baka isa ka mana tutse ba. Mu muke da abin faɗa. Kada kan tana ka rasa me za ka yi da ka ringa ɓarar kana mana ɓallalliya? Ya kai sai wallahi. A arama. Dan Allah arama ka fito da hujja dan Allah mu gaji da wannan ɗan Bello dan Allah da annabi. Gaba ɗaya mun je wajen taro sai mu rasa me za mu faɗa. Mun rasa wata irin rantsuwa za mu musu da yaƙewa. Dan Allah ka fito da takardu a rama a manuna. A rama ma balalau. Ka fito da takardu. Wannan ɗan Bello in baka fito da takardu ba za ta kure mana. Kuma yan tabbata ce masallacin nan. Dan Allah dai fito da takardu dan Allah ma balalau. Yawa dan Allah arama mu mun rasa me za mu ringa to gaske da mabiyan mu. Kai ba hankali ɗan Bello. Ina nan za mu fito da hujja. Sirri malam yake yi.
Ya ce alhamdulillahi alladhi anzala zulumat wan nur.
Ma Ado Siboyi. Alhamdulillahi allazi anzala zulumat zulumat. Allahu akbar. To mu dai ba mahaddata ba ne, amma na kyauta zaton wannan ayar ko su mahaddatan idan aka ce su nemo ta an hada su da aiki. Wannan ayar da man Ado ya jawo, Ado Tumbuleki, Ado Sibawaihi, sai kafirta yan Tijjaniya. In dai kafirta yan Tijjaniya ne, man Ado shine number one.
Ka san a duk ɗariƙun sufaye ba a yi ɗariƙa mai kafircin Tijjaniya ba. Na rantse da Allah babu.
Kun ji ko? Amma kuma ga ɗan ɗariƙa kafirai ne, amma kuma ga musulmi bai iya karanta Qur'ani ba, wanda ke da'awan malanta, wanda ke da'awan cewa shi zai karantar da Shehu Tijjani, shi ya fi Shehu Tijjani ilimi, ya fi Shehu Ibrahim ilimi, almajiransa ne zai karantar da su. Kuma waɗannan da zai karantar da su duk sun hada ce Alƙur'ani. Shi ko Ado ɗan bankaura. To Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana imanin albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Anzala zulumat.
Mai tambaya ta gaba da ke cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya saka muku da alkhairi, da fatan za ku koma gida lafiya. Sai take cewa wai don Allah malam, menene abin da yasa aka ce mai haida za ta rama azumi kuma ba za ta rama sallah ba?
Don shi ya tashi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi a cikin kabari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya azurta mu da ganin girman Annabi Muhammad. Allah ya azurta mu ya mana arzikin girmama manzon Allah. Wannan shi ne wasu suke dangana mishi shi ne Imamu Ahlus Sunna. Sai dai Imamu Ahlus Suya dai. Eh, wai tambaya ba kai aka ce malam dan Allah a tambayan dan Allah mace ce take tambaya me yasa aka ce mace mai haida za ta rama azumi amma ba za ta rama sallah ba. Wasu ce wai sai ji a tashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kabari a tambaye shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai fa malami ne, kai fa malami ne. Ku ne kuke dangana cewa ku ne Ahlus sunna yau, ku ne magada annabawan yau. Me yasa kalmar a rinka irin saka manzon Allah a cikin irin waɗannan shiriritan, me yasa baya muku nauyi ne? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga yayi bayani. Ku malamai ku yanzu ku ne abin ya rage, kuma ku aka tambaya. To idan har za a tambayi malami, malami ya ce a ji a tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka amsa sunan kai malami kenan?
Kana malami a tambaye ka, idan baka sani baka ce baka sani ba kawai, ba maganan girman kai. Amma ta ce maka dan Allah, ba wai tambaya bace ta izgili. Me yasa mace wacce take al'ada za ta rama sallah, za ta rama azumi amma ba za ta rama sallah ba? Sai ka ɗauko abin da manzala sallallahu alaihi ya faɗa, ka ɗauko abin da sahabbai suka faɗa, ka ɗauko abin da malamai tabi'ai.
Kuma sannan bari ka ji Jamilu, wallahi tallahi ka daina kiran kanka malami. Bari in gaya maka, baka taɓa karɓar fatawar malami guda ɗaya ka zo ka ce ka yi da'awa da ita ba, saboda fatawa ya bambanta. Dole sai ka je ka ji na wannan malamin, ka ji na wannan malamin. To ma da kake cewa ma kar wani malami ya ji ma ka yi wani abu ya zo ya sa maka baki, kai waye zai shiga sabganka? Bala'in da yake tunkaro ka ya tunkare shi. Kai waye ma zai shiga sabganka? Kai dai a duniya in dai da'awar nan dan Allah kake yin ta, to wallahi tallahi kana yaɗa da'awar musulunci ne dan abu biyu. Abu na farko shine baka isa ka yaɗa da'awar musulunci babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ta ba. Baka isa ka yaɗa da'awar musulunci ba tare da kana yaɗa manufar Ubangiji ba. To manufar Ubangiji ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka sani Allah ba wai ya kawo mu duniyan nan dan mu ci mu koshi kawai mu yi sallah ba ne mu tafi. Wallahi kai je da sallanka da azuminka da zakkarka da komai da ka sani a duniya, wallahi in babu manzon Allah, Allah ba zai taɓa karɓan ka ba. Saboda ƙofar ce dole sai da Annabi Muhammadu za a shige ta, dole sai ka je da manzon Allah. Sannan na ji wani jahili ma ya ce wai ba a sa Annabi Muhammadu addu'a. Ubanka za mu sa addu'a? Wai me yasa basirar ku take toshewa ne? Ko ba malamai na abin da baku gane ba, ƙananu ƙananun malamai nan da kuke zuwa ku karanta hadisai 1000, 2000, 3000, ku zo ku ce za ku yi da'awa, to wallahi ba ku da ilimin da za ku yi da'awa. Ko mu da muke gida iyayenmu suka ba mu tarbiyya muka yi karatu, billahi lazi la ilaha illa huwa, akwai wanda in aka zo fagen karatu wallahi sai mun ba ku kashi. Kawai mu fito mu yi da'awa ne, mu har yanzu ba mu yi karatun da za mu zo mu yi da'awa ba, ko kuma ilimin mu bai kai nan ba, zuciyoyin mu ba su yi ƙarfin da za su rungumi kowace kaddarar da take cikin da'awa ba. Kai Jamilu, ai ma baka kai da'awa ba. Shekarar ka nawa? Ko annabta sai mutum ya shekara nawa yake karɓan annabta?
Suna lalata mana hannunka.
Dan Allah ku.